Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Washe gari tawaga wanka ya ɗauka da motar Ahmad ya tafi gidansu 'yar China zance. 'Yar China ta ci kwalliya, ta sa atamfarta mai kyau, ɗinkin ya mata kyau. Ga ta fara, ta yafa ɗan mayafinta. Lekowa ce ta ce, "Ka shigo mana, Iyalla ta ce ka dinga shigowa ciki." Tawaga ya fito ya sha shadda ruwan kwai. 'Yar China tana ta kallon shi ta ce, "Ka yi kyau." Tawaga ya ce, "Ke ma haka." Dariya ce ta ce, "Allah na yi kyau?" Ya ce, "Sosai ma." Ta ce, "Don Allah sake faɗa, muryarka wallahi tana da daɗi." Dariya yaransa ya ce, "Ina shan shirme irin na yara, irin na yara, ni dai na shiga uku." A fili ya ce, "Kin yi kyau." Nan ta fara murmushi ta kalle shi ta ce, "Wallahi na kusa kamo ka a tsayi, ni ma ashe dai na girma." Kai shi falo ta yi ya zauna. Tunda suka shigo dama Iyalle ta shige ɗaki ta bar su a zaune. Gashinsa ta kalla ta ce, "Gashinka yana da yawa, wannan askin da ake maka yana da kyau. Waye yake maka?" Ya ce, "Wani bawan Allah ne." "Ya sunan shi?" Ya ce, "Salman." "Wallahi askin nan ya burge ni, Allah ya mishi albarka ya riƙa maka wannan askin kullum. Ni dai kana yi min kyau." Hannunta ya kamo, ‘yar China ta fusge da shagwaba, "Allah ni idan kana taɓa ni sai na ji wani iri kan da kasan lantarki ya ja ni." Toga yana ta dariya ce, "To ki zauna mu yi hira mana. Kin ce kin yi min kwalliya kuma kin ƙi nutsuwa na kalla." Rufe fuskar ta ta yi, wai ita kunya take ji. Ta ce, "Wallahi yaya, kunya kake bani." Zama ta kusa da shi ta dafa kafaɗarsa kamar wani sa'anta tana kallon shi. Ta ce, "Allah sarki, kai ma baka da baba ko?" Ya ce, "Ba ni da baba, in dai kin ga babana a duniya to ki harbe shi." Dariya ce ta ce, "Mun zo ɗaya kenan, baka da baba, ni kuma ba ni da baba ma har da mama." "Allah sarki. Gashi nan kuma za ka aure ni ko?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, aurenki zan yi, na ma kusa aurenki, ki shirya." Murmushi ce ta ce, "Ai ni a shirye nake duk lokacin da ka zo aure na. Kawai ka zo ka aure ni, ni ma kenan ka ce zan yi aure." Shi kallonta yake yi, wa'yan sakandare nawa ne masu hankali da nutsuwa, amma banda 'yar China, ita goyon kaka ce, ga ta da tsayi, ta girma sosai, amma kuma har yanzu bata daina shirme ba. Kallon shi ta ce, "Yaushe ne ɗaurin auren? Dan zan kawai ƙawaye na aibi, ni sauri nake yi na gayyato su." Ta ƙarasa da shagwaba tana wani kallon shi. Tawaga a ransa ya ce, "Tun kafin a yi auren zan kai wa Anti Balaraba ita don ta ɗan wayar mata da kai." Ya ce, "Ki shirya, zan faɗa wa Iyalla, jibi za mu je ki gaisar da ummata da kuma Anti Balaraba." Ta ce, "Matar abokinka da kace?" Ya ce, "I ƙwarai, ashe ba kya mantawa." "To Allah ya kai mu," ta ce mishi. Kallonta ya ce, "Wai ya sunanki na gaskiya ne?" "Halimatu Sadiya, babana ko Mustapha. Sadiya Mustapha China ake ce mini." Dariya suka yi ce, "Ke ba 'yar garin su ba har da sa wani China. Ai za a fi gane ni cewar 'yar China." Sai bayan sallar isha'i ya bar gidan tare da bata 5,000. Dadi washe gari duk wani shiri ya gama na nemo baban Amna. An samu sa'a ya samu namba ɗinsa. Faɗa ya masa ya ce zai sa a ɗauko shi ya zo ya ga 'yarsa, ita ma ta gan shi kafin nan gaba ita ma Amna ta je ta ga danginta. Baban Amna ya amince zai zo insha Allah nan da kwana 3 ko 5. Tun da su Ahmad suka kwanta bacci ba su suka farka ba sai asuba. Kusan a tare suka tashi, suna farka suka kalla juna suka yi murmushi. Tashi suka yi, Amna ta tafi ɗakinta ta shiga wanka, shi ma a nan ban ɗakin su ya wanka ya alwala suka gabatar da sallah. Bayan ko da suka idar da sallah bacci suka koma, ba su suka farka ba sai wajen 11. Tare suka shiga kicin, Ahmad ya hana ta komai, cayi yau ita 'yar gata ce, shi zai yi girkin. Tana zaune a kicin tana taya shi yaɗa komai har suka gama girkin suka dawo falo. Bai damu da dining ba, a ƙasa suka ajiye abincin, saman sofa suke zaune. Tana kusa da shi suna kallon waƙoƙin Turawa a TV. A baki yake bata abinci. Waƙar Rihanna aka saka, shigarta ta banza. Amna ce ta saurin ɗaukar remote ta canja channel.
Ahmad ne ya kalle ta ya ce, "Saboda me?" Cewa ta haka kawai sai kallon jikin wata kake yi, idan ta burge ka fa, haka kawai a ja mana masifa a cikin gidana. Dariya ya kawai ya ci gaba da bata abinci. Su kuwa ma'aikatan gidan idan suka gama aikin su tafiya suke yi, wanda suke main gate na estate ɗin su suke kwana. Ahmad suka tambaya ba wani abu, ya ce ai za ku iya tafiya, idan ina son wani abu zan kira ku a waya. Ya kasance gidan Ahmad ba kowa saboda wai amarci suke yi, kar a sa musu ido. Bayan sun gama, Amna ita ta gyara ko'ina, yana ɗan taya ta suna soyayya. A haka ta gama komai sannan ta wanke musu kayan baccin su na jiya. Ta koma ɗakin shi ta gyara ko'ina na ɗakin. Da rana abinci ya musu oda lafiya, ya ce ba girki mai wahala sai gobe. Ƙarfe 5 ball ya ɗauko musu, suka koma ta kusa da garden, ya ce su yi. Shi ya iya, ita ce dai bata iya ba, haka ya ta cinye ta tana bin shi da gudu. Idan ya ƙwace bal ɗin har rigarsa take rikowa, suna ta dariya suna buga a basu cike da nishaɗi. Sai gurin magariba suka haƙura suka dawo cikin gidan. Alwala ya wuce masallaci, ita kuma a gida ta yi sallarta. Da daddare ma abinci oda ya yi, abinda suke so shi suka ci. Haka Amna da Ahmad suka kasance cikin nishaɗi har na kwana 3. Lokacin kuma Brown ya je gurin Humaira wacce suke tare da Momi. Suna shan soyayyar su. Momi ce ta ce Brown ya kai Humaira wurin Amna. Za ta yi ni kafin jibi su tafi Lagos. A ranar kuma tawaga ya ɗauko ya China ta ci gayu cikin sabon las ɗinta da ya ɗinka mata. Kalar ya yi mata kyau sosai, riga da siket ta, takalminta mai ɗan tudu da mayafinta da jaka. Gaba ɗaya Brown ya China ta san darajar ya sa ya China ta san darajar wanka. A motar Daddy a ita ya ɗauke ta. Gidansu wanda suka tare, wanda a da ya kasance na Ahmad, shi ya fara kai ta ta gaisar da mamansa da 'yan uwa. Dama komai tsakaninsa da abokansa ya bawa 'yar China labari. Haka Nafisat da Samira duk sun san komai, su ma irin alakarsu da abokai. 'Yar China an ga gida mai kyau ta ce, "Daddy ya kyauta, Allah ya saka mishi da alkhairi. Gashi gidan surukaina mai kyau na masu kuɗi. Da yanzu sai dai a kai ni ɗan kangon gida." Dariya tawagaye duk da Iyalle ta yi wa 'yar China magana akan ta nutsu kar ta yi hauka a gidan surukai. Amma 'yar China ba ta iya yin shiru da bakinta ba. Har ciki suka shiga, tana so ta yi kalle-kalle a gidan saboda ya haɗu, amma sai dannewa take saboda Iyalle ta tsawatar mata. Da sallama suka shiga, ai gaba ɗaya ta ga 'yan gidan suna ta fitowa da murna. Yara suna ta ihu suna tsalle ana yi mata oyoyo. Duk an maƙalƙale tawaga ana sannu da zuwa yaya. Ajana tana kallon ikon Allah. Hafsa budurwar Bash wacce ta ci gayu cikin Arabian gown ta zo ta tarbi 'yar China. Tana murna sai kallon take yi. Ta yi kama da 'yan China sai dai ta fi su hanci. Hafsa ta ce, "Yaya, amma ka iya zaɓe wallahi, kyakkyawa." 'Yar China ta ce, "Na gode." Ai haka ake cewa dama idan an yabi mutum. Dariya suka dinga yi, 'yar China tana yabon kanta. Hafsa ta ce, "Kuma kin yi kama da 'yan China wallahi." 'Yar China ta ce, "Amma dai na fi su hanci ko? Kuma fuskata ma ta fi tasu kyau. Sai dai ki ce ni na yo irin 'yan Koriya ɗin nan saboda na fi su kyau. Amma saboda hasada wai ake ce min 'yar China, ina laifin mu a ce min 'yar Koriya." Hafsa ta ce, "Gaskiya kan kin fi su, ai sun ma akwai masu kyau." Haka dai ta riƙa kara ɗinta. Ta ga Hafsan ita ma babba ce. Yaran kam suka dinga zuwa suna gaisar da 'yar China tana amsawa. Wani yaro bai wuce shekara 3 ba yana cewa 'yar China, sai da ta gaji ta ɗauke shi tare da ɗora shi a cinyarta. Tana cewa, "To taho sarkin nacin tsiya." Tawaga ummansa ya kira ta zo suka gaisa. Ta yaba da 'yar China, ba ta da duhun kai ga hira. Tawaga ya ce, "Hafsa, shirya mu je gidan Ahmad ku gaisa da matarsa." Tana ta murna ta ce to. Tare da 'yar China da Hafsa ya tafi da su. Bash suna waya da tawaga ya ji an ce da Hafsa budurwarsa za a tafi. Ai sai shi ma ya tafi gidan Amna. Can ya iske Humaira da Brown a falo. 'Yar China tun a mota take cewa, "Ni ma a layin za mu zauna ko? Idan mun je kusa da gidan nawa ka nuna min na fara ganin shi." Tawaga ya ce to. Sai daga an shigo unguwar. 'Yar China ta ce, "Kar dai ka ce wannan ita ce unguwar da za a kawo ni." Hafsa dariya take kamar cikinta zai ciwo. Tawaga ya ce, "Nan ne mana." 'Yar China ta ce, "Na riga na haye ni kuwa. Ni kam na gama hayewa, na baya sai dai labari." Hafsa ta ce, "Ni ma nan za a kawo ni."
Ai dukkansu abokai ne da Bash ɗin. 'Yar China ta juyo da baya tana kallon Hafsa ta ce, ban mu tafa. Suka tafa. Ba dai wannan abokin nashi ɗan santalele ba? Hafsa ta ce, i shi. Mai fa gashi da yawa a kansa wanda ya fi ma na tawaga tsayi. Hafsa ta ce, shi fa. Hafsa ta ce, dan Allah ya kika gan shi? 'Yar China ta ce, wallahi fes. To shine cewar Hafsa. 'Yar China ta ce, mun zama ƙawaye daga yau. Ga gidana ga naki, idan muka haifi yara idan zan je unguwa sai na turo su gidanki, ke ma haka ko? Hafsa ta ce, sosai ma. Tawaga ne ya ce, gaskiya kun dame ni wallahi. Shiru suka yi har ya shiga estate ɗin ya nuna musu ko ina. 'Yar China ta ce, an ƙure ƙaryar kuɗi a nan. A yi ta neman kuɗi ba a samu ba, ashe kuɗi yana nan. To a nan duk tsiyar kuɗi ai an gama ƙure shi. 'Yar China har da sai ta sabuwar wayarta tana ta ɗaukan hoto, wai za ta nuna wa iyalle. Tunda suka nufi ɓangaren Ahmad suka lalace da kallo. 'Yar China ta ce, ba sai an faɗa ba, nan na babban ƙwaron ne. Hafsa ta ce, ai na masu abin ne. Suna shiga ciki suka yi sallama aka amsa. Amna tana zaune tare da Ahmad, Humaira, Brown ga Bash a gefe. Hafsa ce ta raɗa wa 'yar China, kar ki nuna ba mu waye ba, mu yi yanga kar a ga muna kalle-kalle kamar 'yar ƙauye. 'Yar China ita ba a sirri da ita, cewa ta yi, ban gane kar a ce 'yar ƙauye ba. Ni wallahi ba zan wahalar da kaina ba, kallo na zan yi. Kawai sai a hana ni, Allah ya mani ido a ce ba zan gode masa ba ta wajen kalle-kalle ba. Ka gani yaya za ta hana ni kallo ko? Wai ba zan kalli gidan nan ba. 'Yar China ta furta tana wani shagwaɓe fuska. Tawaga ne ya ce, wane mutum? Ai bata isa ba matar babban yaya guda. Dole ki yi kallon ki, kin ji? Ahmad dukansu kallo suka tsaya yi suna dariya. 'Yar China ba sirri ta tona wa Hafsa asiri. A fili Ahmad ya ce, tsigarar lawo kenan, tawaga za a sha fama. 'Yar China ce ta ƙarewa falon kallo sai lokacin ta kula da mutane a ciki. Sai ta sallama. Amna ce ta amsa suna ta dariya. Lokacin 'yar China ta kalle ta juya ta kalli tawaga. Ta ce, yaya, ya na ga kamar nasara? Ni dai wallahi tsoron su nake ji, turawa ne fa. Tawaga ya ce, baki ji suna Hausa ba, Hausawa ne. Kallon tawaga ce ta ce, ikon Allah, amma dukkan su farare haka tas da su. Humaira ce tana dariya ta ce, ai kan ni kam na samu ƙawa. 'Yar China ce ta ce, kai ka ji yarinya, jife ki fa gaba ɗaya nawa kike yi da zaki ce wani kin samu ƙawa? Shekarun ma da gani ba ɗaya ba, kalle ni fa, kwanan nan na gama zana WAEC, zaki ce wani kin samu ƙawa. Samu ne suka yi dariya, wai kwanan nan tewa WAEC bayan Humaira ta take university. Brown ne ya kalli tawaga ya ce, yaya tawaga, don Allah ku zauna. Dariya suka saki ga baki ɗaya, wai yayi tawaga daga jin sunan da 'yar China ta kira shi. 'Yar China ce ta ce, ku duk abokan yayi ne? To ba zan durƙusa na gaisar da ku ba, wallahi na san kun girme ni, ku yi haƙuri, ina yinin ku, ta furta tare da zama a saman kujera. Suka amsa kuwa da fara'a. Ahmad ne yake tsokanar ta ya ce, lafiya lau matarmu.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.